Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za mu ɗauki hasashe na burjin ƙaguwa, wato Sultan ko kuma Kansa. Tunda an sha ruwa dare ne, ina ga za mu tsawaita, za mu yi dukkan muhimman bayanai insha Allah. Kuma ayyamus sa'a ko kuma ranaku wanda suke da muhimmanci da akasin haka za su zo a ƙarshen darasin. Abu na farko wanda yake da muhimmanci ka rubuta ka ajiye: yantaziru Sultan tajariba jadida ba'idan anil watan. Akwai wasu al'amura, imma tahiya ko balaguro ko kuma karatu ko wani abu, da yawa da yawa daga cikin Sultan za su tsinci kansu a wajen ƙasa. Bi ma'ana ƙasarsu za su barta saboda wasu dalilai na wasu al'amura masu muhimmanci. Kuma fi manatiqin majhula, zai iya kasancewa gurin da zai je bai taɓa zuwa ba. Wa zurufin jadida laisa laha masil fil madi. Kuma da 'yan ƙalubale haka nan na yanayi dai wanda mutum in ya bar inda yake dole akwai wasu abubuwa wanda bai taɓa haɗuwa da su ba, kuma zai yi wannan abubuwan duka cikin tsanaki insha Allah, duk da cewa akwai 'yar tangarɗa amma zai iya hallalewa saboda Sultan yana da kaifin hankali da sauran abubuwa duka za su zo mishi da sauƙi insha Allah. Bayan haka, a cikin wannan wata dai na Afrilu, Sultan yana da ziyartar gurare wanda suke ya daɗe bai je ba, da haɗuwa da abokai da abokan harkar mu'amala da sauransu sabiƙi na wanda dama an saba yin wasu mu'amaloli amma an daɗe ba haɗu ba, za a dai haɗu. Da ake so mai burjin Sultan ya mai da hankali akan shi shine a mukhlisan li'amalihi al-mufdala, ya mai da hankali sosai dangane da ayyukan shi wanda suke ayyuka masu muhimmanci da ya sa gaba. Kuma yumkinu lissartana an yasila ila afaqin jadida, kamar dai bayani na farko, zai iya tsinta kanshi a wasu gurare sababbi ko kuma wani nau'in aiki sabo wanda kuma almashru, kaga wani kirkirarren abu ne, allazi tamarra fihi sultan kasiril mawad, wanda zai kawo sultan abubuwa da yawa na alkhairi. Kuma alwaqt wal mal was sabr wal juhd sawfa yazdaharu bi sur'a, ka ba da lokaci, kuɗi, haƙuri, ƙoƙari, abubuwa za su ci gaba yanda ya kamata. Kuma binisbati sultan, dangane dai da sultan, wannan shine lokaci, watan nan shine lokaci mafi daidai da zai tsara ayyukan shi da yake yi kuma da zai ci gaba da su, da tahalil, tantance abubuwa duka da suka kamata, kuma ya yi aiki don gyara kusakuran da suka riga da suka gabata, abubuwa da ya na kuskure na baya kada ya maimaita su. Hada shahar hunaka khatar daus ala aqta'il qadima, akwai ƙoƙarin ka gyara abubuwa dai da kusakurai da suka gabata, kusan maimaici ne. Lidhalika la yunsau bi istisnafil umuri allati fashalta fil madi, ba buƙatar ka mai da hankalinka kan wasu abubuwa da a baya dama ka yi ƙoƙarin yin su suka wargaje. Yanzu dai kawai ka mai da hankali akan abin da ya dace, saboda in kai haka akwai satatamidu alaihimun najah fil amali wal a'mali wal idara al maliyya, za a samu hanyoyin shigar kuɗi dai a taƙaice, za a samu abubuwa da suke muhimmai sosai. Kuma sayatimmu takasimu fatiratil mali laziza bainal ulama wal mudarrisin, koyarwa kake, wasu abubuwa kake, kasuwanci kake, za a samu shigar kuɗi da za a ji daɗin su fi taksisi taikin, wajen a gyara wani kunci da a baya da yake damunka. Mazaya khasa tantazir burju sartan, akwai wasu abubuwa na musamman da suke jiran burjin sultan a wannan wata na Afrilu, ma'a sirati mihniyatin ghanima, tare da wata hanya ta samun abubuwa masu muhimmanci, afaq jadida, gurare sababbi, imtiyazat, mukafa'at, wasu dai hanyoyi da ba a saba samun kuɗi ba ma za a samu. Satazdadu aidan qimatul muwazzifin, kamar yadda ƙimar ma'aikaci mai yin wasu nau'ukan aiki ƙimar shi za ta ƙaru. Zawayil khibra fi suqil amal, masu kaifin hankali cikin tafiyar da ayyukansu. Wa yajibu alal mubtadi'ina tahalla bis sabr, wanda suke kuma sabbin ƙirƙirar wasu abubuwa ne, su ma su yi haƙuri, abubuwan su za su tafi daidai. A nan ana ba da bayani ne ga wanda suke gogaggu masu burjin sultan, wanda sun riga da sun sa wasu abubuwa a gaba masu muhimmanci. To insha Allah tun a wannan watan za su fara girbar alkhairin da suka tuso a gaba. Wanda kuma sultanu ne yanzu ne suka fara ƙirƙirar wasu abubuwa, su yi haƙuri, su ma abubuwa za su tafi daidai insha Allah. Sannan sa ya ta'ayyana ala as-sultan taqlil nishati amalihi litajannubil mashakil wal aqta, ya mai da hankali wajen daidaita ayyukan shi saboda nisantar matsaloli da kusakurai, saboda yana da tafiye-tafiye, yana da kai kawo da can da can. To kada ya ce a daidai wannan lokacin da yake kai kawo sai ya yi sauran ayyukan shi duka, ya tsara dai abu yanda ya kamata. Sannan inna ittikazil qararatil jayyida lan tanjah da'iman.
A wannan karo wasu abubuwa da zaka ɗauka muhimmai ba lallai ka ci nasara ba. Ash-shay'ur ra'is, abin da zaka yi ka ci nasara, huwa an takuna mas'ulan wa mujtahidan, ka kasance duk abin da zaka yi kana lissafin me kake yi, ya dai mai da hankali. Kamar yadda nace Sultan yana da kaifin hankali, zai kuma mai da hankalin duk ta fannin da ya samu kanshi. Wa mujtahidan, kuma ka kasance mai ƙoƙari sosai da mai da hankali fil ashiya'i sagira qadral imkan, dukkan abu komin karamta shi in ka gani, qadral imkan, gwargwadon iyawarka ka mai da hankali akai sosai ya Sultan. Khasatan, musamman, idza kana su'al, abin da ya zo gabanka in ya kasance abu ne wanda yake buƙatar ya ta'allaku bil wasa'iq wal maliyya, wani abubuwa ne na harkar takardu, wani abubuwa ne na musamman, wal maliyya, da kuma harkar abin da ya shahi ɓangaren kuɗi. Sannan akwai taraju na Utarid, kamar yadda a darussan baya ma na yi bayanin shi. To a wannan lokacin abin da Sultan ya kamata ya yi, ya yi tunani cikin ayyukan da ya ɗauko bai kammale su ba, wa taraktaha liwaqtin lahiq, ka bar ta sai wani lokaci. To yanzu kai tunani akan wannan al'amarin, ka maido da shi gabanka kenan. Ta'akkad, ka tabbata, min anna kulla hadha yu'addi ila nata'ij, wannan abubuwan da yake ma bayani ya ce ka tabbata abubuwa ne wanda za su kawo ma sakamako mai kyau. Hunaka ihtimalun kabirun, akwai wani abu wanda zai faru mai muhimmanci babba, an yutimma istida'uka, za a iya neman ka, lil amal fi makani sabiq, a wani guri ko wani mutum da kun taɓa yin wasu al'amura a baya da zai iya neman ka. Al'amru matrukun laka lil muwafaqa amla, zaka iya nazari zan yi ko kuma a'a, sai ya baka shawara. Lakin sai dai min al afdal ta'jil intiqali ila wazifatin jadida fil waqti hali, abin da ya kamata kamar da yadda ne bayani a baya, ka mai da hankali akan abin da kake kan shi yanzu wanda dama kana kai, shine ta'jilil intiqal, ka jinkirta zuwa wannan kiran da aka ma, ila wazifatin jadida fil waqtil hali, a daidai wannan wata da muke ciki ka jinkirta. Kama yansahu burju Sultan li shahri Afril, kamar yadda dai ake wa Sultan nasiha a wata na Afrilu kenan. Sannan ga lokutan da ya kamata in ma za ka fara sabbin abubuwan ka fara. Sayantakil Utarid mubasharatan, kai tsaye Utarid zai intiƙali i'tibaran min, duba da 25 na Abril 2024. Yumkinuka tanfizu mashari'in jadid, za ka iya ƙirƙirar sabbin abubuwa a lokacin nan ko kuma komawa wani sabon aiki. Bada'an min al-khamis min Abril, daga 5 ga watan Afrilu, tantakilu kawkabu Zuhra ila manzilatil ashir, Zuhra zai tahi manzil ɗinka na 10. Fi hayatikal mihniya, dangane da ɓangaren ayyukan da kake yi, aikin ka kenan. Saufa tushgiluka qadayal amal, a daidai wannan lokacin qadayal amal, abubuwan da ka sa gaba na aiki, akthar, wanda ka mai da hankali sosai, min ihtimamati tawasul wal a'ila, za ta iya nesanta ka da kula da a wasu 'yan uwa da abu kamar aiki zai ɗauke maka hankali. Hawil ijad tawazun baina hazaini majalaini hatta la takuna hunaka ta'arid. To kai ƙoƙari a daidai lokacin nan ka mai da hankalinka ka kula da wannan ɓangaren biyu, mu'amalarka da mutane musamman 'yan gida da sauransu, da kuma aikin da kake, hatta la yakuna hunaka ta'arud, har kar da wani matsala ya zo ya haɗu biyu a ka kau da kai dangane da sada zumunci. Sannan minal mumkin tajdidil alaqa ma'a shaksin, zaka iya sabunta wata alaƙa da wani kenan, ta iya yiwuwa wani daban ne ko kuma wancan da na yi bayanin shi. Kunta alattisali, ko da ke gashi kana tare da shi dama yanzu haka kuna waya. Wathiqa bihi sabiqan, wanda dama kana da wani al'amari da kai da shi tun a baya, dama kun san juna. Laysa min qibali sadaqa, innahum yaquluna innal hubba al-qadima la yunsa abadan. Ba ma iya abota ne tsakaninka da shi ba, dama akwai wani abu da yayi ya cancanci samun gurbi a zuciyarka, zaka ƙara yarda da shi. Lan takuna fatratul qamar al-jadid najiha fa hasab. Daidai lokacin da za a haifi jaririn wata a cikin 10 farko ta Afrilu, ba wai za ta kasance iya ka samu wasu abubuwa kaɗai ba ne, a'a, bal satakunu wa'ida aidan fil amal, za ka samu ƙwarin gwiwa cikin aikinka. Ihtimalu talqi irdi murbahin murtafi, za ka samu damar da za ka samu wasu ribobi ko riba wanda murtafi sosai za ta taimake ka, kamar mai yawa ce ma'ana. Saboda haka lidhalika la tufakkir marratayn idha kana al-majal al-jadid sayakunu afdalu min haythu ar-ratib wal mihni al-mustaqbali. Al-mustaqbali kamar daga 25 ɗin nan da na yi bayani a farko, in ka samu wani ƙaramin aikin ma ka ɗauka, zai iya kawo maka alkhairan da baka yi zato ba zuwa gaba. Ashe'ur ra'is, abu wanda yake da matuƙar muhimmanci, huwa an tafhama nafsak, ka fahimci kanka da kanka, ma alladhi turidu tahqiqahu bidabat, me kake son Ka tabbatar da shi a aikace fi majalikal mihni, a ɓangaren aikinka. Idza tamma al-usur, in ka tabbatar da wannan abun, alal ijabat, ka ta tambayi kanka ka fahimta, fattakis kutuwatin jari'a, ka ɗauki hanyoyin da suka dace, wabki ala tariq, kuma ka kafu akan hanyarka, kada ka gusa. Wannan wata dangane da Sultan yana da fa'ida sosai. Akwai abubuwa da yawa da za su aure shi dangane da rayuwar shi a wannan watan, wanda zai ɗauki abubuwa daki-daki. Sayargabu shaksin ma, wasu daga cikin Sultan za su yi kwaɗayin cikin tahsinin maharatihi, kyautata ƙwarewarsu, ko kuma sanin taksisin jadid, wani ɓangare sabo da za su ɗauka, musamman dai kamar ƙarshen watan, tunda bayani na gaba ikmalul kamar 24 ga Afril, duk dai zuwa 25 ɗin nan ne kamar bayanin farko da na yi. Sannan ta ɓangaren masu soyayya, turidu tafasila muhaddadatin, kana son ka samu warware komi komi, ka san iyakar shi. Lakin al'alaqa ma'a shakhs allazi iktartahu, sai dai alaƙa da wannan da ka zaɓe shi kake son shi, wa ma'a man haulika mali'an bi adamil yaqin, da duk wanda suke tattare da kai wanda fannin yanayin soyayyan nan ne haɗa ku, cike take da rashin tabbas. Wasa ya ta'ayyanu alaina na'amala bi jiddin fi hadha ittijah, abin da zai fi kyautuwa, abin da ya kamata kawai fannin soyayyan nan ka yi shi abin na a aikace, ya zama a fahimci cewa eh, kana so da gaske. Wannan ita ce mafitarka. Kada ka tsaya raɓe-raɓe, saboda a wasu daga cikin sifofin Sultanu akwai yi da fasawa. Wanda kuma gashi ya ƙara tabbata bin nisbati li ulaika alladhina kanu fi alaqatin li fatratin tawila, dangane da wanda suke cikin alaƙa ta so. Wannan bayani da ya riga na masoya a fatara tawila, lokaci mai tsawo, kada ya kunu hunaka khiyarun, zai iya kasancewa ya fara raba hankali, yana da wasu zaɓuɓɓuka biyu: imma lintiqalu ila marhalatin jadida, ko ya barta ko ta bar shi ta nufi wani, fi tatawir tawasil aw infisal, cikin ya ci gaba ko kuma ya rabu da ita ya nemi wata. Wannan abubuwan za su zo wa Sultanu sosai, amma abin da ya fi kyau kawai ya kyautata zaɓi mai kyau kuma ya yi haƙuri da na dan nan, shine zai fi. In muka ɗauki ranaku wanda suke da matuƙar muhimmanci dangane da burjin Sultanu a watan Afrilu, su ne 2 da 6 da 10 ga wata da 14 ga wata da 25 ga wata. Ranaku kuma wanda suke akasin haka, ba wai ba sa da sa'ada ba ne su, amma ba su kai waɗannan na farko ba, su ne 4 ga Afrilu, 8, 12, 23. Nan zai iya zama ƙarshen darasin, sai mun haɗu a darasi na gaba, burjin Usudu, insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.